Sama da yara 100 ne cutar tamowa ta kashe a Kano sakamakon rashin markaɗaɗɗiyar gyaɗar RUTF a cibiyoyin kula da masu fama da cutar da ke faɗin jihar Kano. Cibiyar wayar da kan al'umma akan adalci da ba da bahasi mai lakanin Caja ita ce ta ce al'amarin ya haifar da kunci da raɗaɗi a zukatan iyayen yara. Tashar talabijin ta Channels ta yi nazari akan yadda lamarin yake a halin yanzu.
A cewar wata ƙididdigar rabe-raben jama'a da aka gudanar a shekarar 2018, yankin arewa maso yammacin ƙasar nan ya kasance mafi yawan yara da ke fama da cutar tamowa, inda kaso 56.8 cikin ɗari na yaran suke a tsumbure, sa'an nan kaso 8.8 ke fama da matsananciyar motsewa. A cikin watanni 8 da suka gabata, cibiyoyin kula da cutar sun shiga cikin matsanancin hali na rashin maganin da ya kasance shi ne ɗaya tilo da ake amfani da shi wajen tabbatar da murmurewar yaran daga matsalar. Kubura Abubakar ta rasa 'ya'yanta biyu ga cutar tamowa, inda take fama da wato domin ta ceci na ukun, Al'amin, da shi ma ke fama da matsalar.
Bashi yana sha amma baya ƙiba. To da muka je nake gaya likitan, sai ya ce abin da yake ƙonewa a jikinsa ya fi wanda yake amfani a jikinsa yawa. Shi yasa ba zai yi ƙiba ba. To yanzu ya ɗora shi akan magani.
Binta Yusuf, ita ma mahaifiya ga jaririya mai fama da lalurar tamowa, ta bayyana irin faɗi-tashin da take yi domin ta samu gyaɗar tamowa, amma abin ya ci tura.
Wannan yarinya abin da yake damunta tun daga zazzaɓi, to kuma shine da take zazzaɓin nan sai ta ƙi shan mamanta. To da ta ƙi sha shine sai take janyewa take komawa baya, sai take kumare, shine kuma take ci gaba da haka sai muka tafi Hasiya Bayero.
Maryam Ahmad, wacce ke aiki da cibiyar wayar da kan al'umma game da adalci da bin bahasi, ta bayyana cewar aƙalla sama da yara 100 ne suka rasu tsawon lokacin da aka shiga cikin halin rashin gyaɗar tamowa.
'Yan Kano, 'yan jihar Kano suke fama da ita, wato wanda cutar tamowa kenan, wanda a turanci ake kiranta severe acute malnutrition, wanda yaran nan suke fama da shi. A sata shekarar da ta gabata ko shekarar da ta wuce zuwa yanzu, a binciken da muka zauna muka yi, mun je wayannan centers ɗin, mun ga cewa wannan RUTF ɗin ma babu ita. Wa'yansu guraren ya kai shekara ɗaya, wa'yansu guraren watanni da sauransu. So kasancewar babu wannan RUTF ɗin, wato ita wannan ɗin gyaɗar kenan da su masu fama da wannan cutar suke amfani da shi don ya gina musu ko kuma su samu ingantaccen lafiya, su kuma zo su samu kuzari su dawo kaman 'ya'ya wanda suke da lafiya, ya zo ya zamto babu shi yanzu a wancan lokacin. Amma yanzu alhamdulillahi gwamnati ta zo an samar da wannan gyaɗar, ko kuma in ce RUTF ɗin da ake amfani da shi. Kuma muna fata gwamnati za ta mai da hankali wajen ganin cewa wannan RUTF ɗin, tunda yana da matuƙar mahimmanci ga yaran, kar ya zamto an zo an rasa shi a wayannan santoci da mutane suke zuwa su kuma nemi wannan abinci su ba 'ya'yansu.
Jami'a mai kula da ingancin abinci a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Halima Musa Yakasai, ta bayyana dalilin da suka sanya aka rasa gyaɗar masu lalurar tamowa, inda ta ce a halin yanzu gwamnatin ta samar da katan 8,000.
Na farko, gwamnati tana iya bakin gwargwadonta. Na farko, gwamnati tana iya bakin gwargwadonta. Da can UNICEF ce take taimaka mana, to saboda abubuwan shi ciwon yunwa abubuwa ne yake tattare da kashe kuɗi. Za a kashe maƙudan kuɗi akan wannan aiki. To yawanci kuma ƙungiyoyi masu taimakawa, masu tallafawa, in sun zo suka duba suka ga wannan matsalar, sai kaga suna ɗan gudu, suna ɗan ja da baya. A maimakon su taimaka, sai kuma su bige akan wajen tattara mutane manya-manyan masu ruwa da tsaki, suna ɗan yi musu bayani. Duk da haka an taimaka. Amma dai abin da muke so bayan gwamnati, duk da gwamnati abubuwa sun mata yawa, amma ana ƙoƙari. A lokacin da an samu ɗan tsaiko kwanaki da wajen kusan wata 7 ba mu da ita wannan gyaɗa da ake ba yaran nan masu malnutrition. To sai ya kasance an ɗan samu tsaiko saboda harkar zaɓe, harkokin siyasa da sauransu, ana ta samun ɗan matsaloli. To amma da aka dawo yanzu komai ya zama daidai. Yanzu muna da gyaɗa, mun samu gyaɗa.
Duk da cewa gwamnatin na ƙoƙarin Magance matsalar. Fatan shi ne sauran masu ruwa da tsaki su ƙara zage damtse domin a ceto rayukan yaran da cutar ke neman hallakawa. Sadiq Iliyasu daga jihar Jigawa, labaran Channels.